Rahotanni sun tabbatar da rasuwar sama da mutane 20 daga cikin tawagar jihar Kano da suka gamu da haɗari a hanyar su ta dawowa gida bayan halartar gasar wasanni ta ƙasa, wato National Sport Festival, da aka gudanar a jihar Ogun. Haɗarin ya faru ne a safiyar Asabar ɗin nan bayan motar da suke ciki ta faɗa ƙasan wata gada a garin Daka Tsalle da ke ƙaramar hukumar Kura. Ɗaya daga cikin waɗanda ya tsallake rijiya da baya ya tabbatarwa da Premier Radio cewa motar da ta yi haɗarin na ɗauke da mutum aƙalla 35. Tuni dai aka garzaya da sauran zuwa babban asibitin ƙaramar hukumar Kura domin ba su agajin gaggawa. Shugaban hukumar wasanni ta jihar Kano, Ibrahim Umar Fage, ya yi wa Premier Radio ƙarin bayani kan yadda haɗarin ya kasance.
Abin da za mu ce kawai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan haɗari ya auku wajen ƙarfe 11 na rana bayan sun kwana a Abuja, sun taho har sun zo gada ta Daka Tsalle, da ka baro Daka Tsalle kafin ka zo Ciromawa. To a nan ne motar ta faɗa cikin gada. To kuma an samu rasuwa, wasu sun rasu, wasu kuma suna asibiti. Yanzu muna asibitin Kura, muna ƙoƙarin ganin an ba su magani kafin kuma mu kawo su wanda suka rasu, kuma mun san ana kai su asibitin Murtala don a shirya yadda za a yi jana'iza. To ai ka san in ba likita ne ya tabbatar ba, ni ba zan iya cewa ga mutumin da suka rasu ba, ga wanda ba su rasu ba, amma dai an tabbatar min da rasuwa, kuma ni ina nan asibiti ina kula da wanda suke da rai, wanda ba su da lafiya, don a nemo magunguna a ba su taimakon gaggawa.
To shi ma kwamishinan matasa da wasanni na jihar Kano, Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana ta'aziyarsa a madadin gwamnatin Kano.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau 31 ga watan Mayu shekara ta 2025, 'yan wasanmu da suka je jihar Ogun yin wasanni na ƙasa, a hanyar su ta dawowa daga Ogun State an samu ibtila'i, mota ɗaya ta samu haɗari, an rasa wasu mutane a ciki, ciki har da 'yan wasa da jami'ai masu kulawa da su. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da hukumar wasanni da ma'aikatar wasanni ta jihar Kano, ni Mustapha Rabi'u Kwankwaso, kwamishina na matasa da wasanni, muna jajantawa al'ummar jihar Kano da 'yan uwan mamata da abokan arziki. Allah ya ji kansu wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu wanda kuma suka samu raunuka, muna addu'a Allah ya ba su lafiya, kuma Allah ya kare afkuwar wannan abu irin wannan nan gaba. Sannan kuma gwamnatin jihar Kano tana duk iya abin da ya dace domin a ga su mamata an kai su wajen iyalansu, an sanar da iyalansu, su kuma marasa lafiya ana mai da su, suna samun kulawa ta musamman da kuma likitoci da gwamnati ta samar domin a kai su asibitoci wanda za su samu fiya kulawa sosai.
To haɗarin dai ya faru ne bayan da motar da suke ciki ta faɗo ƙasan wata gada da ke hanyar su ta dawowa jihar Kano daga jihar ta Ogun.